Wannan karan Allah cikin ikonsa mun sami a harkar aikinmu da muka saba gabatarwa lokaci-lokaci. To gashi yau ranar 27 ga watan Afrilu na shekarar 2022. Daga ranar 1 ga watan Afrilu ɗin zuwa wannan rana, ga abubuwan da Allah Ubangiji sa aka kama dangane da harkar guda da ayyukanmu na hana fasa ƙwauri a jihar Katsina. Ciki sun haɗa da motoci guda tara wanda mafiyansu kayan laifi aka ɗauko cikinsu. Akwai mota ƙirar Toyota RAV4 wanda kuɗin ta kama darajar da aka kimanta mata na miliyan 4,320,000. Akwai Peugeot irin 404 ɗin nan tsohuwa gwarama da suke kiranta a nan, wanda kimanta kama 135,000. Akwai wata gwaramar ita ma Peugeot 404 wanda kuɗin ta kama ita ma darajar 135,000. Akwai Toyota Carina guda biyu, duk kuɗin sa kama 351,000 kowace. Akwai bus irin Boxer bus ɗin nan wanda kuɗin ta kama miliyan 2,025,000. Akwai Golf irin Volkswagen wanda kuɗin darajar ta kama 432,000. Akwai kuma Golf 3 doguwa station wagon wanda darajar ta kama 472,000. Akwai kuma wata practice bus, wato babbar bus ce mai kama da J5, wanda kuɗin ta darajar ta kama shi ma 405,000. Kuɗin motoci jimilla da ya kama miliyan 8,625,500. To sai sauran kayayyaki kuma bayan mota wanda aka kama su akan harkar da ake zargi na hanyar sun biyo hanyar fasa ƙwauri ne. A cikinsa akwai shinkafa 50 kg wadda sama da rabin trailer, don buhu 398 aka samu mai daraja ta kan miliyan 8,756,000. Akwai taliya 'yar waje wanda katan dubu amin katan 244 ce, kuɗin ta kama miliyan 1,464. Sannan akwai kuma makaroni ɗan waje katan 40 wanda kuɗin ya kama 240,000. Sai kuma man girki mai lita 25 guda jarka 90 da amin 39 wanda kuɗin sai kama 858,000. Sai kuma mai na fetur da ake fita da shi a cikin jarka, jarka mai irin 25 liters ɗin nan, mun samu jarka 95, kuɗin ya kama 431,063. Akwai kuma dai mai da ake cewa diesel na manyan motoci misali, wanda shi ma an samu jarka 78 a kan daraja miliyan 1,228,500. Akwai fatar saniya, ita ma an samo ta, ana bincike a kanta, akan guda 125 aka samu mai daraja 918,750. Sannan akwai kuma gas cylinder kalar ta farko mai kwalabarta ɗaukan keji 50 guda 75 ne wanda kuɗin sai jamalar kima ta kama miliyan 6,300,000. Akwai wata silindar mai kimanin kilogiram 40 guda 43, kuɗin ya kama miliyan 1,893,300. Sai kuma gas cylinder karama da aka fi saba da ita mai keji 12.5 wanda guda 25 aka samu, wanda kuɗin sai kama 735,000. Su ma jimilla miliyan 22 ne da 827,613. Gaba ɗaya an haɗa kuɗaɗen su waɗannan motoci da kuma wannan kayayyaki gaba ɗaya jimillar su ya kama miliyan 31,454,100 amin da naira 113. Dangane da al'amarin kayan abinci, an riga an to da dokar nan bisa ga umarnin shugabanmu na hukumar hana fasa ƙwauri, Kanal Hamid Ibrahim Ali mai ritaya. Mun zagaya ga baki ɗaya bodojin nan inda guda 10 muka kasa su kashi uku. Mun je Jibiya, mun je Kwangwalan, mun je kuma Babban Mutum. Duk bayanan da muka yi shine na illa da take akwai dangane da fitar da kayan abinci daga ƙasar nan. Saboda wuraren da abincin nan suke shigowa akasari ana cikin faɗa na Ukraine, ƙasar Ukraine da Rasha, wanda muna shigo da kayan abinci daga can. Yanzu an samu matsala ba a shigo da shi. So a kula kar mu mu fitar da namu don neman ƙaramin riba, ya kasance wancan bai shigo mun fitar namu kuma mun kasance cikin yunwa. A kula. Wannan buɗe boda da aka yi, wannan bata canza zani ba. Yanda muka faɗa a baya cewa ba za mu bari a fitar da kayan abinci ba, misali grains ɗin nan, Ƙwayoyin abinci, misali dange-dange irin na su hatsi, alkama da sauransu. To haka har yanzu magana tana nan, dan an buɗe boda Jibiya,